Sakataren ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya na ƙasa ya ce mutane miliyan 88.4 ke fama da matsanancin talauci a faɗin ƙasar nan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta gargaɗi 'yan kasuwar da ake zargi da ɓoye kayan abinci. Ministocin wajen ƙasashen yammacin Afirka na taro a babban birnin tarayya Abuja kan matsalolin ECOWAS. A ɓangaren rahotanni kuwa, mambobin majalisar dokokin jihar Kaduna sun sake rantsar da shugaban majalisar dokokin jihar Honorable Yusuf Ɗahiru Liman karo na biyu. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, a ƙasar Pakistan jam'iyyun hamayya sun yi Allah wadai da hukumomin ƙasar kan katse hanyoyin sadarwa na wayar salula da intanet. A ɓangaren wasanni kuwa, mai horas da 'yan wasan Super Eagles da 'yan wasan sa na shan yabo kan nasarar zuwa wasan ƙarshe a gasar AFCON. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis 27 ga watan Rajab 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta dakatar da yajin aikin da take shirin yi na masana'antu a jihar Akwa Ibom. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Umo Eno, Mr. Ekerete Udo, ya fitar a jiya Laraba, ƙungiyar ta ɗauki matakin ne biyo bayan shigar da Eno ya yi domin magance wasu ƙalubalen da suke fuskanta. Ya ƙara da cewa gwamnan ya gudanar da wani taro da ƙungiyar ƙwadago da ta fito daga jami'ar Akwa Ibom a gidan gwamnati da ke Oyo. Ya kuma yi alƙawarin biyan alawus alawus ɗin albashin watanni 3 da gina wasu muhimman hanyoyi a cikin babbar jami'ar da dai sauransu. Gwamnan ya buƙaci shugabannin ƙungiyar ta ƙwadago da su haɗa kai da gwamnati wajen samar da ribar dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar ta Akwa Ibom. Babban sakataren ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya Temitope Fadeshemi ya ce mutane miliyan 88.4 a Najeriya ke fama da matsanancin talauci. Fadeshemi ya bayyana haka ne a ranar Laraba a Kaduna yayin rabon kayayyakin amfanin gona ga manoma 250. Sakataren dindindin, wanda ya samu wakilcin daraktan sashen ayyuka na ma'aikatar Bashir Abdulkadir, ya ce an miƙa wa manoma wannan shiri ne a ƙarƙashin shirin rage raɗaɗin talauci da ci gaban ƙasa. Ya ƙara da cewa taron ya nuna gagarumin ci gaba a shirin gwamnatin tarayya na bunƙasa rayuwar ƙananan manoma da kuma bunƙasa ayyukan noma mai ɗorewa. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano ta gargaɗi 'yan kasuwar da ake zargi da ɓoye kayan abinci da su daina. Hukumar ta ce bayan ƙorafe-ƙorafen da ta karɓa daga mutane daban-daban, ta umarci jami'anta su fara binciken wuraren da ake zargin an maƙare manyan sito da kayan abinci. Shugaban hukumar Muhyi Magaji Rimin Gado ya ce sun gano cewar ɓoye kayan na daga cikin abubuwan da suke ƙara tsadar kayan masarufi a jihar ta Kano, inda ya ce duk mutumin da suka kama to zai ɗanɗana kuɗarsa. An dai ta zarge-zargen cewa manyan 'yan kasuwa na ɓoye kayan masarufi har sai ya yi tsada su fito da shi su sayar. Wani abu da ake gani yana taimakawa wajen ƙara dagula lamarin tsadar kayan masarufi a Najeriya. 'Yan kasuwa dai a Kano da ma Najeriya na musanta zarge-zargen da ake yi musu. Inda ko a makon da ya gabata sai da gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwa a jihar Kano ta yi barazanar rufe kasuwanni saboda tsadar abubuwa. Ministocin wajen ƙasashen yammacin Afirka na taro a yau Alhamis a babban birnin tarayya Abuja don tattaunawa game da matsalolin da suka dabaibaye ƙasashen ƙungiyar, musamman dambarwarta da ƙasashen yanki uku da ke ƙarƙashin mulkin soji. Taron na ECOWAS na zuwa ne daidai lokacin da shugaba Macky Sall ke fuskantar bore na jama'ar ƙasarsa kan matakinsa na ɗage lokacin babban zaɓen ƙasar daga watan na mai zuwa zuwa watan Disamba. Batun da 'yan adawa ke bayyana shi a matsayin juyin mulki. A ƙarshen watan jiya ne ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka bayyana shirin ficewa daga ƙungiyar. Sai dai ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ƙudurin buƙatar ficewarsu bata cika sharuɗa da doka da ta tanada ba. Kwamitin tsaron na ECOWAS ya bayyana cewa tattaunawar ministocin wajen ƙasashen zai mayar da hankali ne kan matsalolin siyasa da tsaro da kuma dabaibaye ƙasashen yankin da kuma barazanar da ke tunkaro su, musamman akan iyakokinsu da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji. A ɓangaren rahotanni kuwa, mambobin majalisar dokokin jihar Kaduna sun sake rantsar da shugaban majalisar dokokin jihar karo na biyu, Honorable Yusuf Dahiru Liman, da wasu daga cikin 'yan majalisu guda uku da suka yi nasara a zaɓukan cike gurbi.
Wakilinmu Sha'ibu Abdullahi na da cikakken rahoton.
Membobin Majalisar Dokokin Jihar Kaduna sun sake kaɗa ƙuri'ar mayar da shugaban Majalisar Dokokin Jihar Yusuf Ɗahir Liman karo na biyu. Kuma hakan ya biyo bayan kammala zaɓukan cike gurbi, wanda ya sake jaddada nasarar Liman a matsayin wakilin al'ummar Makera a zauren Majalisar Dokokin Jihar. Kafin yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana zaɓen Liman wanda bai kammala ba, ta kuma buƙaci a sake zaɓe a wasu daga cikin mazaɓun da ake tunanin an yi almundahana. 'Yar majalisar dokokin jihar mai wakiltar gabashin ƙaramar hukumar Lere, Honorable Munira Suleiman Tanimu, ita ce ta fara kaɗa ƙuri'a ga Liman, daga bisani ta sami goyon baya daga Honorable Ali Khaled na jam'iyyar PDP mai wakiltar ƙaramar hukumar Jama'a. Ƙarshe sauran mambobin suka yi amanna da hakan.
Da farko zan fara ma Allah godiya, shine mai kowa mai komai, shi ya bada dama har Allah ya kawo. Zan gode ma Malam Uba Sani da ya tsaya tsayin daka tare da fahimtar juna abokan aiki na 'yan majalisu bisa yadda da ni da har Allah ya sa na matsa kuma na dawo. Wannan abu ne babban al'amari, amma bai faru ba sai da abu da uku. Ikon Allah da Allah ya rabo ne, da fahimtar juna da tsakanina da shi mai girma gwamna, da kyautata da kuma 'yan majalisu wanda su ne ƙarfina kuma ƙarfin dawowa na wannan kujera.
Baya ga Yusuf Liman, 'yan majalisun sun rantsar da sabbin 'yan majalisu guda uku da suka yi nasara a zaɓukan cike gurbin da aka gudanar a makon jiya, ciki har da Honorable Jesse David Tanko daga mazaɓar Chikun da Honorable Barnabas Haruna na yankin Chawai, daga ƙarshe kuma Nura Alhaji Abdulkarim daga mazaɓar Kudan. Dukkansu sun jaddada manufar haɗin kai a tsakani tare da alƙawuran cike muradin wakilci da aiki kai da kai da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani don ciyar da jihar Kaduna gaba. Daga hawan sa kan kujera, Yusuf Liman ya fara da bitar ƙudurori da zartarwa, ciki har da sashen ingancin fannin tsaro a faɗin jihar Kaduna. Daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Sha'ab Abdullahi, Demokradiyya TV.
Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, an rufe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Pakistan da ake gudanarwa a yau Alhamis, zaɓen da ya gamu da tashin hankali nan da can. Jam'iyyun hamayya sun yi Allah wadai da hukumomin ƙasar kan katse hanyoyin sadarwa na wayar salula da kuma intanet. Jam'iyyun siyasa na ci gaba da nuna ɓacin ransu da kuma cewa har wa yau wannan wata alama ce ta danniya ga yin zaɓen cikin walwala da adalci. Jam'iyyar PTI ta tsohon Prime Minister Imran Khan da aka ɗaure ta kira abin da cewa wata maƙarƙashiya ce kawai ta tauyewa 'yan ƙasa haƙƙinsu. Su kuwa hukumomi a ƙasar cewa suka yi taɓarɓarewar halin tsaro ne ya sa suka yi hakan. 'Yan sanda biyar sun mutu a lokacin da wasu 'yan bindiga suka tayar da bam sannan suka buɗe wuta a lardin Dera Ismail Khan. An kuma kashe soja ɗaya a lokacin da aka kai hari kan tawagar sojin a garin Kot Azam. A ɓangaren wasanni kuwa, mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF Shehu Dikko ya jinjina wa babban mai horas da 'yan wasan Super Eagles Jose Peseiro bisa jajircewarsa a wasan su da Afirka ta Kudu. Super Eagles dai ta je bugun daga kai sai mai tsaron gida domin ta doke ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Bafana a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake kan gudanarwa a ƙasar Ivory Coast. Najeriya ta samu nasara a dukkan wasannin da ta buga a gasar, kuma za ta fafata a wasan ƙarshe da masu masaukin baƙi a Ivory Coast. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A cikin labaran kun cewa babban sakataren ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ya ce mutane miliyan 88.4 ne ke fama da matsanancin talauci a faɗin ƙasar nan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta gargaɗi 'yan kasuwar da ake zargi da ɓoye kayan abinci. Ministocin wajen ƙasashen yammacin Afirka na taro a babban birnin tarayya Abuja kan matsalolin ECOWAS. A ɓangaren rahotanni kuwa, mambobin majalisar dokokin jihar Kaduna sun sake rantsar da shugaban majalisar dokokin jihar Honorable Yusuf Ɗahiru Liman karo na biyu. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, a ƙasar Pakistan jam'iyyun hamayya sun yi Allah wadai da hukumomin ƙasar kan katse hanyoyin sadarwa na wayar salula da intanet. A ɓangaren wasanni kuwa kun cewa mai horas da 'yan wasan Super Eagles da kuma 'yan wasan sa na shan yabo kan nasarar zuwa wasan ƙarshe a gasar AFCON. A madadin shugaban na talabijin Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku kuma ya tace labaran Aminu Ibrahim Almuhandis, ne mai Haruna Abokan huta lafiya.